To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan hutu na rabin lokaci kashi na biyu. Sannan kamar yadda muke sanar da ku cewa za ku iya aiko mana da saƙonan ku ta lambar mu ta WhatsApp, sannan kuma insha Allahu za ku iya kiran mu kai tsaye. Nan gaba kaɗan za mu saki layi wanda za ku iya kira kai tsaye kuma ku bayyana naku ra'ayukan. Yanzu muna tare da Malama Amina Isa, uwar gidan Dr. Mustapha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ba na ji wallahi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na'am, sannunku da zuwa a wannan fili namu mai suna Fararen Darare.
Alhamdulillah.
Na'am. Da farko muna miki barka da sallah. Na biyu kuma za mu so mu ji da takaitaccen abin da ya faru a Zaria a nan gidan malam. Sannan sai mu shiga kai tsaye cikin. To ga alama mun rasa Malama Amina, insha Allah sai dai kuma an sake kira din. To insha Allah kila ba za mu rasa kira abin nan sako daga ta cikin WhatsApp ba. To shi kenan dai, akwai wani Abu Kwanni da ke Jamhuriyar Nijar ya aiko da cewa wato godiya ce da kuma jinjina ga ita wannan tasha ta Alwilaya yake yi. To kusan duk saƙunan da mutane ɗin ke aikowa za mu ga saƙuna ne wanda ba su shafi shi wannan shiri ɗin ba. Har yanzu dai abin da muke kira ga mutane shine ɗin cewa su yi ƙoƙari su riƙa aiko da saƙo wanda yake daidai da abin da ya shafi shi program ɗin, wato shirin da ake gabatarwa. Na mun Malama Amina ta dawo ga alama bisa layi. Assalamu alaikum. Na'am, ban san ko kun ji tambaya ta ta farko ba. Na'am. Hello? Hello?
Hello.
Na'am, nake cewa za mu so mu ji takaitaccen abin da ya faru a Zaria a lokacin da sojoji suka kawo hari a nan gidan malam. Hello? To insha Allah da ya kila layin ta yana da matsala, za mu sake neman ku insha Allah ba da daɗewa ba. To kuma yadda muka yi magana cewa mutane za ku iya aiko da saƙo ta layinmu na WhatsApp, sannan kuma kan abin da ke faruwa da kuma kan shirin da muke yi, da kuma nan gaba kaɗan insha Allahu za mu buɗe layi domin mutane su kira su bayyana nasu ra'ayi dangane da abin da ya faru a Zaria da kuma cikar waƙiya ɗin wata 7 cur da faruwarta, sannan kuma da tsare jagora da mai ɗakin shi da sauran 'yan uwa a gidan yari ba tare da an kai su kotu ba. Na'am, salamu alaikum Malama Amina.
Yawa.
Na'am, ban san ko kina ji na ba sosai yanzu.
Yawa. To da safe dai haka dama muna da mitin haka na zaman Fulani haka, ƙoƙarin shirye-shiryen maulidi haka.
Na'am.
To kuma da wannan shahidan guda biyu da aka samu na Gabari. To ina ƙoƙari in je in gansu haka. To sai ina ƙoƙari zan tafi Husainiya kenan, sai na ji ɗaya daga cikin yaro na Ruhullah yana waya yana ce wa ɗan uwan shi cewa ya ji abin da ke faruwa a Husainiya. Sojoji sun zo da tata ɗaya sun haka sun yi harbi. To a lokacin ne shine sai na yi ƙoƙari na hanzarta na tafi Husainiyan. To mun muka ga inda filin daga PZ sun sa watan tsakanin soja da soja wasu ɗan takoki ne an kakkasa tun daga PZ.
Na'am.
To kaga wanda suka gani suka sani, watan in an bi abin za a lura cewa wannan zuwan da suka sassa a nan bidiyo din na cewa an zo an tare shugaban su, to ƙarya ne. Wannan zuwan da suka yi shine zuwa na biyu. Akwai zuwa na farko wanda mu mun daga mun Allah ya sa mun iya gani.
To daga nan dai tunci dai muka shiga cikin Usainiyan, na je na ga wa'annan shahidan. Ina fitowa sai na ji an ce ga su nan sun dawo. To shi ne zuwan su na biyun kenan wanda suka yi bidiyon suke cewa an tare musu hanya. Shi wannan zuwa ne na biyu.
Na'am.
To daga lokacin sai har zan fita sai na ce bari in yi sallah. Kacin ne aje da kaya da kayayyaki na ni sallah. To daga nan na fita. Sai fita na ga sistoci na ta dawowa. To ni kuma dai sai Allah ya yi dai har yanzu muna da sauran lokaci, sai na fita zan nufa gurin. Na nufa direct gurin sojoji. Nufan da na yi gurin sojojin, kamin isa gurin su da ina hango su gab gab da su da wata sista ana ce mata Maman Sa'ida. To a lokaci sai na san su sun fara buɗe wuta.
Na'am.
Lokacin akwai ɗana Zainal Abidin ya je ya taho da 'ya'yan malam biyu, da Alhaidar da Humaid. To a nan muka haɗu da su a filin railway suna ta buɗe wuta. Ai kaga duk wanda suke bayan mu ana ta harbe su, mu fake a nan, mu fake a nan, har suka wuce. Daga nan muka tafi kasuwa, muka fita cikin kasuwa muka samu
Na'am.
da Zainal Abidin haka sai aka gaya mana su malam sun tafi Darul Rahama, to sai muka nufi Darul Rahama. So su malam suka gama ziyara, muka ziyara, to sai na biyo motan Harisawa, sai Malam Hamza zo da motan su zai da Gyalle su. Su muna Gyalle su kuma da ƴan uwanmu suke a Husainiya har dare. Mun sai muka ji an fara harbi. Daga nan dai muka kwana haka dai ana ta suna kashe mutane har yau.
Na'am. Wato kila kamar layin naki baya da kyau sosai haka.
Hello?
Alau, na ce kila kamar layin baya da kyau kuma muryar ta yi ƙasa haka ba a ji sosai.
To, ta yi ƙasa ko?
Na'am.
Amma in daga murya yanzu fa ana ji?
Na'am.
Da ana ji?
Eh, bismillah.
Ta ne?
Eh, tana ji, ina ji, bismillah.
Yawa, so an je ji abin na ce tun daga nan, daga Allah ya yi mun fito wajen Husainiya ganin sojojin, to daga nan dai kuma ban iya komawa ba ciki, saboda in na ce zan koma to za su harbe mini duka ni da su Alhaidar din da Zuhair din malamai na.
Na'am.
So dole burazu suka ce in shiga nan filin railway, nan railway na shiga ni da wannan system ita, mu biyu ne kaɗai mata.
Na'am.
Suna ta harbi dai, saboda lokacin ba cikin Usainiya suke harbi ba, suna harbin nan cikin railway ne da filin polo.
Na'am.
Sunan suke harbi har suka zo suka wuce. Muka shiga kasuwan Sabon Gari, muka yi ƙoƙari muka samu mota keke napep, sai muka wuce Darar Rahama. Kasantuwan an ce mana su malam ma sun wuce Darar Rahama, kuma malama lokacin tana ta so ta ji ina Ali Haidar. To sai na ce a bata waya ma ta yi magana da shi ta ji muryan shi. So sai muka wuce Darar Rahama, su malam suka gama ziyarar su. So daga nan sai muka dawo Gyalle su, na biyu motan Harisawa sai na dawo Gyalle su. Muna gida cikin tashin hankali dai na 'yan uwanmu wanda suke Husainiya, halin da suke ciki. Dare na yi wajen 10 na dare sai suka fara suka kawo hari Gyalle su.
Na'am.
Su muna nan a Gyalle su a wannan halin har gari ya waye suna kashe mutane. To suna yi suna matsowa ne, suna yi suna matso, saboda tun da suka zo daga bakin titi, daga isu su motoci huɗu suka fara zuwa, so da harbi suka fara sallama, suka yi harbi suka cinna wuta. So tun daga lokacin muka kwana suna harbi. So gari ya waye muna nan kwar gidan su malam. So ana ta dai sai dai ka dai koyaushe minti ɗaya, biyu, uku an kwaso casualties ko shahidai. To ni dai ina nan haka, akwai yara ƙanana yawa a gidana, saboda 'ya'yan sistoci sun je gidanmu wajen su.
To ni kuma akwai ƙananan yara uku.
Haka.
Kuma sai tunani bari in je in ga me suke ciki. Kuma na gida kurin sai na ji wani irin ihu haka na mutanen gari, sai na ƙoƙarin in leƙa in ga me ke faruwa. Sai na ga sojoji a kwar gidan su haɗa. To can na ƙarshe kuma da na ƙara jin wani shewa a ihu, sai na fita da gudu. Sun ana ta kan in fita ne bus ina, na ce sai na fita. So ina fita ina leƙa sai na ga a cikin gidan sa wuta a so ni faru shine cewa wayana yana Husainiya, su ba na iya kwantar da kowa, ban san me ke faruwa ba.
Na'am.
Yaran duka suna daman a can suka kwana har doctor. So ba inda wani yanda nake ji me ke faruwa haka.
Na'am.
Abin da ya iya faruwa kenan haka da mu haka.
Na'am. To kila za mu so mu ji kamar daga faruwar ita wannan waƙe a ɗin zuwa yanzu, mun samu labarin cewa akwai yaranki waɗanda har yanzu ba a da labarinsu, ko guda nawa ne kuma su nawa ne?
Eh, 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 yara na ciki na guda uku ne.
Na'am.
Su ne manyan gaba ɗaya, maza ne.
Na'am.
To sai kuma akwai yaran da kamar dai ba zai zama kaɗai ba shi Ma'azu Lurwan, su abokin zirin abin tun yin firamare 3 yake tare da ni. To da wani yaro ma a bakar. To suna da yawa ma wanda a gidanmu suke cin komai, suke abu da rayuwarsu haka.
Haka.
To duka babu su.
Na'am.
Mai cin ba yaro ɗaya, biyu ko biyar ba ne. To duka babu su haka. Tun saboda rabona da su gaskiya wasu tun da suka zo suka shaci muka gama hira haka, ban ƙara ganin wasu ba. Wasu kuma na iya ganin su, kamar shi babban wansu da daddare ya zo ya ɗauki kwamfutan shi saboda suna aikin webcard da shi da daman tintin da Mahmud ɗin malam. So kwamfutan da suke aiki na Mahmud ɗin sai yana ta bashi matsala, sai ya dawo ya ɗauki kwamfutan shi kuma ya sallama. Kusan ma shi kaɗai ne ya iya mun
Sallama.
Ya yi mun sallama, ya ce in ya yi shahada kaza kaza. To sai kuma shi Ali ya ɗan zazzogi yana ta zuwa tun dare. To shi kuma doctor tun wajen ƙarfe 2n dare ya fita, da yana ta salloli haka a gida. To can kuma sai da casualty suka yawa, to sai ya tafi gidan su malam. To rabona da su kenan. Amma da safe na gan su a gidan malam, kusan dukkan su na gan su, har shi Ruhullah ƙaramin su.
Tun daga sannan ba ku sake haɗa fuska da juna ba?
Na gangan. Hello?
Na ce tun daga sannan kenan ganin da kika yi masu ƙofar gidan shi malam ɗin shine ƙarshen gani kenan.
Eh, ranar Lahadi da safe.
Na'am.
Shi Ruhullah na gan shi a darin rama, watan shi ne wanda ya ce min ya waya ɗin nan, ya ce ga abin da ke faruwa a Usainiya, ya je Usainiya. Muna keken da za mu je keke na na gan shi. So tun da ya dawo na haɗu da shi a Usainiya, shi bai dawo gida ba kwata-kwata. Sai so ɗaya da ya fito daga cikin gidan malam na gan shi. So shi yana cikin gidan malam kwata-kwata, shi bai ma zo dawo gida ba kwata-kwata.
Haka. To Allah shi kyauta kuma Allah shi.
Eh, amma sai muka je an ce an ita kamar su Sahila sun ce mun ko an harbe shi, Malam Hamad ya ce shi Ruhullah gagawan shi can alhamdulillah ba a ƙona ba, ba su suka gani ba, su Haila ta ce min Malam Hamad ne ya gani. To shi kuma Muhammad shi ma an san an harbe shi. To shi ma doctor an san an harbe shi. Shi ma Ma'azu an harbe shi. To shi Zainal Abidin ba za a iya tantance menene ya faru da shi ba.
To mutanen unguwa dai sun ce min an fita da shi bayan malam ba harbi a cikin shi.
Na'am.
Shi Zainal Abidin kenan.
Na'am. Amma kuma baya cikin waɗanda ke gidan yari yanzu kenan ko?
Eh, baya ciki, baya ciki. Zainal Abidin baya cikin su. Baya cikin su, kamar suna cikin mutanen da aka fita da su da ransu.
Wato kenan kila in kashe su suka yi a hannunsu suka kashe su da ran suka kama su suka tafi suka kashe su kila.
Eh, lalle. Kuma yana da daman shi dan abu mutanen unguwa haka, kasantuwan dan Abul Fadil Abbas ne, so kuma dan irin waƙi'an nan da aka yi na dan daban nan. To shi ya tsayu haka dai haka dai irin dai ba su yadda da abin da aka yi ba dai haka.
Haka.
To mutanen unguwa haka wasu irin 'yan daban nan dai suna ɗan jin abun su haka.
Haushin shi haka.
Eh.
To Allah ya kyauta, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bayyana da su da kuma na'am.
To Allah ya kwato mana su malam. To mun gode da ƙoƙarin da kuke ta yi, Allah ya subhanahu ta'ala ya saka da alheri.
To insha To amin. Amin.
Allah ya ƙara musu malam lafiya.
To amin.
Allah ya tabbatar da mu.
To amin, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Saka da alkhairi, yawa.
Na'am. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yawa, sai mun gode.
Na'am. Jama'a mun saurari tattaunawa daga bakin Malama Amina Isa, wacce take uwar gidan Dr. Mustapha, wadda ta rasa yaranta kusan guda uku, banda yaran da suka kusan za a ce sun taso daga hannunta. Ta ce suna da yawa, har yanzu su ma babu labarinsu, babu gawarsu, babu kuma wani labari daga wurinsu. To a taƙaice dai wannan shine abun da ya faru. To kila za a iya sakin layi domin su ma mutane su iya shigowa su ba da nasu gudunmuwa ɗin ta kai tsaye, su kira su bayyana nasu ra'ayin ga wanda Allah ta'ala ya bashi abin nan. Amma kafin nan kila idan ɗakin shirye-shirye sun shirya za su iya sanar da ni cewa sun shirya, sai mu ɗan tafi hutu, in mun dawo sai a buɗe layi. Na to bale za mu buɗe layi in mun dawo insha Allah. Kuma za ku ci gaba dai da aiko mana ta WhatsApp saƙonni ɗin, za ku aiko mu ta WhatsApp insha Allah, babu abin nan. To layi dai za a iya 'yantar da layi ga mutane. Na'am, to bismillah, za mu je hutu insha Allah sai mun dawo.
Alwilaya TV. Alwilaya TV. Hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa don sanin manufofin da'awa tare da isar da saƙon gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri da wannan tattaunawa da muke yi da iyalan shahidai waɗanda aka kashe a waƙe a Zaria, ko kuma ce abin da ya faru a Zaria a shekarar bara, kimanin wata 7 da suka gabata, wanda ya jawo asarar rayuka kusan kimanin 1000 daga almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki tare da 'ya'yan shi na cikin shi guda uku. Wannan kuma shi ya kawo har yanzu ana tsare da shi tsawon watanni 7 ba tare da an kai shi kotu ba, shi da mai ɗakin shi. To wannan abin da ke faruwa kenan, wanda kuma shiri ne wanda muke kawo muku na musamman kan shi abin da ya faru a Zaria din. Sannan muna kira ga su mutane za su iya kira da kansu domin su ba da nasu gudunmuwa din ga waɗanda aka yi abin suna nan, da kuma waɗanda za su iya bayyana nasu ra'ayuka ɗin kan abin da muna sauraron ku ko ta WhatsApp ko kuma ta kiran telefon.
Na'am, shi wannan shiri kamar yadda muka yi magana, shiri ne wanda yake bayyana abin da ya faru a Zaria. Kasantuwar diran mikiya da sojoji suka yi a sakamakon bayyana cewa an tare masu hanya a hanyar a nan wurin Husainiya da ke Zaria, wanda kuma suka kashe mutane a nan, suka rusa wurin. Daga nan kuma suka tafi a gidan malam da kuma inda ake makabarta da kuma wuri dai Jannatu Darur Rahama da ake kira, wuri ne wanda ya tattara abubuwa daban-daban. Akwai abubuwa da yawa a ciki, daga ciki kuma akwai makabarta wadda ake rufe su shahidai na harkar islamiyya idan wani abu ya faru sun samu shahada. To kuma suka rusa kaburburan, suka rusa ginin wurin baki ɗaya, ba tare da la'akari da su kansu gawawwakin da ke kwance ba. Sun iya daren wurin, sun kuma rikita duk abin da ke faruwa a cikin wurin. To muna dai kira ga mutane cewa shi wannan layi na WhatsApp ba layi ba ne na kiran waya. Kamar yadda na ga wani kila yana ta kira din. Akwai layin kiran waya daban, akwai kuma layin mu na WhatsApp. Shi wannan layi din, kamar yadda za mu ce, ba layi ba ne na kiran ita waya din. Na to muna tare da Malam Yusuf daga Mina, insha Allah.
Abin da ake yi mana bayani.
Na. Assalamu alaikum. Malam Yusuf daga Mina.
Yo, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah.
Hello, kana ji na?
Ina ji, Malam Yusuf.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yawa. Na ce abin da muke ji kuna bayani a nan a wannan tasha ta Wilaya. Yawa.
Ka kashe sautin talabijin ɗinka, Malam Yusuf.
Ya saba ma abin da kuma mu ake yi mana bayani cewa sojoji sun zo ne. To na kashe.
Na'am, ina jin ka. Na'am, ina ji, Malam Yusuf.
Yanzu kana ji na?
Ina jin ka.
Yawa. To mu an yi mana bayanin cewa sojoji ne suka zo, sai yan uwa suka tare, suka ce ba za su wuce ba.
Na'am.
Yawa, kana ji na ko?
Ina ji. Ina ji, Malam Yusuf.
To sai kuma gashi bayanin da nake ji yanzu ya saba da wancan bayani da ake yadawa.
Haka. To dama shi wancan.
Kana ji na?
Na'am, ina ji sosai, Malam Yusuf.
To ni shi ne yanzu ga wancan dan uwa na Jos da ya yi bayani da wannan matar da ta yi bayani.
Na'am.
Duk ya saba ma bayanin da mu ake muna a duniya.
Eh, gaskiya ne. Na'am. To Malam Yusuf, ina jin kamar yana saurare ne da kamar kana saurare ne daga akwatin talabijin ɗin ka, kila da za ka kashe sautin talabijin.
Eh, ina saurare ne ga akwatin talabijin.
Yau ka kashe sautin talabijin ɗin sai ka riƙa saurare ta wayarka.
Ai na kashe sauti yanzu, baka jin sautin na shigowa ai.
Na'am, bismillah.
Baka jin talabijin na shigowa don na kashe, ban ma jin shi ne.
To bismillah, bismillah, Malam Yusuf. Na'am.
Na'am.
Eh.
Saboda haka ni abin yana ɗaure mana kai a kai haka.
Haka.
Ina jin kana fahimta ta ko?
Gaskiya sosai ma.
Menene gaskiyar lamari a ciki?
Na'am. To insha Allah, Malam Yusuf, kamar yadda ka saurara daga bakin su yan uwa kuma din da kana bin tashar tsawon lokaci, za ka saurari kila abun da ya faru ita a Zaria din, kasantuwar shi duk yawanci kila abun da kuka ji kun ji shi ne daga bakin su sojoji ko kuma kafafen yada labarai masu goyon bayan ita hukuma din waɗanda suke da hannu kan yin abu. Insha Allah za mu baka ansa ba da daɗewa ba, Malam Yusuf. Na'am. Ban san ko akwai wani. Na'am.
Ya al'amura.
To alhamdulillah, muna tare da Malama Aisha daga Saudiya.
Na'am.
Na'am, Malama Aisha daga Saudiya.
Kuna ganin Al'amura ya kuma wannan al'amari da ya faru?
To alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wataala.
Ubangiji Allah ta'ala ya ba mu sabati, kuma Ubangiji Allah ya gaggauta ɓato mu jagoran 'yanci insha Allah.
To mun gode ƙwarai da gaske Malama Aisha, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Na'am. Na'am, ban san ko akwai wani na bisa hanya ba.
Ubangiji kuma Allah ya ƙara baku haza, Allah ya taimaka, albarka annabi da Qur'ani, Allah ya ƙara fahimta da al'ummar musulmi duk inda suke a cikin duniya.
To amin amin, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi Malama Aisha daga Saudiya. Na'am. Ba mu san ko akwai wani da ke bisa layi din ba. To babu wani a bisa layi. To kamar yadda shi Malam Yusuf ya nema daga Mina, za mu ci gaba da kira din, za mu ci gaba da ansa kira din, babu matsala insha Allah. Daga Mina cewa me ya faru, to a taƙaice duk da yake ya kamata kila shi san su waɗannan 'yan uwa da suka zo suka yi jawabi, Malam Yusuf ɗin kila zai ɗan ji abin nan, amma kamar da na ce mashi insha Allahul azim, idan ya biyo mu sati mai zuwa, kila idan jawabin da su 'yan uwa ɗin za su zo su gabatar kan abun idan bai gamsu ba, to shi ma dai zai sake ƙara kiran waya ɗin, to sai mu ƙara mashi bayani. Amma insha Allah in yana biye da shiri ɗin, insha Allah zai samu cikakken abun da ya faru a Zaria ɗin. Na malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ba na yago.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Malam Sanusi ne daga Libya.
Na Malam Saminu daga Libya, bismillah, ina jin ka.
To wai kamar magana nan da aka yi aka ce yan abin nan sun hana maulidi, to gaskiya su yi hankali ba, maulidi fa ya huce ƙarfin su hana.
An hana maulidi? Ban fahimci magana ka Malam Saminu.
Maganar nan da ake cewa wai kamar masu maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana magana wai sun so su hana masallaci lokacin da mutumin nan yana magana ne.
Na'am.
Amma wa su fa su da yan ɗariƙa fa in suna wa'azi fa ba su suka taɓa wa'azin mutane ba, ko yan izala ko wani ne, in suna wa'azi yan izala can su sa su yi wa'azin su. Mu fa yan ɗariƙa fa ba ruwan mu da taɓa taɓan wa'azin kuwa. Su fa kama gaban su yi harkar su, in wasu suna son zaman lafiya.
To insha Allah mun gode Malam Saminu, ban dai fahimci magana taka ba, amma mun gode, Allah ya saka da alkhairi da gudunmuwar da ka ba da Malam Saminu. Ban dai gaskiya fahimci abin da kake so ka yi magana kan shi ba. Na'am, ba mu san ko muna da wani kira ɗin daban ba. To masu kallo, muna dai gabatar da muku da shirye-shirye da kuma cewa za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma za ku iya aiko da naku saƙo ɗin a lambar mu ta WhatsApp, wanda insha Allah kuma za ku iya bayyana naku ra'ayi ɗin. Na muna tare da Malam Musa daga Libya. Malam Musa daga Libya. So wayar Malam Musa daga Libya ta yanke, insha Allah kila in ya ƙara samu muna jiran shi. Na'am, kamar yadda muke cewa shi wannan shiri shiri ne wanda muke dangane da abun da ya faru a Zaria. Wato sakamakon sojoji da suka zo a Husainiya karo biyu, kamar yadda muke ji ko uku, suka zo da niyyar yaƙi, suka kuma dirama mutane, suka buɗe wuta. Sannan na muna tare da Abubakar daga Libya. Na'am, Abubakar daga Libya.
Ana jira.
Na'am, ina jin ka Abubakar, bismillah.
Eh, na ce kan maganar da kuke, abin da ya faru a Zaria game da 'yan Shi'a.
Na'am, ina jin ka.
Ana jira ko?
Ina jin ka.
Eh, kawai sai ga gwamnatin Najeriya kawai wata ma 'yan Shi'a adalci ba.
Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske Malam Abubakar da wannan ra'ayi naka da.
Eh, da kuma da suka yi 'yan Shi'a ma da yawa suka yi su laifi ba hukunta su ba, kuma ka hukunta 'yan Shi'a.
Haka. To mun gode Malam Abubakar.
Na saka muku da alheri.
To amin. Muna tare da Malam Iliyasu shi ma daga Libya ɗin dai.
Malam Ilyasu. Malam Ilyasu, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Muna jin ka, Malam Ilyas.
Barka da wani.
Yawa, an yi sallah lafiya?
Alaikum salam wa rahmatullah, barka da wani.
To alhamdulillah. Na'am, bismillah.
Lafiya ne wallahi.
To madalla, ka kashe sautin talabijin ɗinka, Malam Ilyasu, sai mu ji ka sosai.
Wato ina jin ku yanzu kamar yadda wannan yayi tambaya ɗin nan, malami wanda yake cewa ya kamata su yan shi a waɗanda abin ya faru a kansu.
Na'am.
Muna son su ma su yi mana ƙarin bayani.
Na'am.
Hakikanin abubuwan abin da ya faru.
Na'am.
In sojoji ka ga bayanin da suka yi mana daban ne da waɗanda su yan shi'a suka yi mana yanzu.
Haka.
Kenan ya kamata muna so daga bakin su da abin ya faru a gare su.
Na'am.
Da bakin tambaya ta kenan, insha Allah muna sauraron amsa Allah.
To insha Allah, Malam Ilyasu, ka biyo mu shiri na gaba a sati mai zuwa insha Allah, in dai kana biye da mu zaka ji su daga bakin waɗanda abun ya faru a gaba. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, Malam Ilyasu daga Libya. Na'am, ba mu san ko akwai wani bisa layi ba. Na'am, to ga alama ba mu da wani mai kira a bisa layi. To kamar yadda shi ma dai Malam Ilyas ya buƙata, kamar yadda Malam Yusuf daga Minan Najeriya ya buƙata shi ma cewa yana buƙata a sanar da shi saboda sun samu labarai mabambanta, kamar yadda nasu ɗin yadda na fahimta ya fi ƙarfi ne wurin wanda shi ita gwamnati ta ba da. To amma kila satin da ya gabata da suna biye da mu ɗin da sun ji takaitaccen abin da ya faru tun daga farko har zuwa satin da ya gabata ɗin daga bakin Ibrahim Musa kan abin da ya faru gaba ɗaya. To amma insha Allahul azim kamar yadda
Najeriya addu'a a bisa wannan
na Muhammad Inuwa daga Algeria.
Ƙungiyar 'yan tarayyar Boko Haram.
Muhammad Inuwa daga Niger, daga Algeria.
A Algeria lafiya kalau wallahi.
To malam, ina jin ka, ban ji me kake cewa ba.
Algeria, ɗan ƙaramar hukumar Gezawa ba.
Na'am.
Daga garin na kusan gwami da ƙaramar hukumar Geza.
Na'am. Muna jin ka, Malam Inuwa.
Yawa, ina yi wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari.
Na'am.
Ina yi wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari.
Na'am.
Godiya da fatan alkhairi.
Na'am.
Da yaƙin da yake yi da ƙungiyar Boko Haram.
Na'am.
Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya tsaye.
Na'am.
Ku kuma wannan gidan talabijin mai albarka, Allah Ubangiji ya ƙara muku ɗaukaka da hazaƙa da kuma farin jini domin albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To mun gode ƙwarai da gaske, Malam Inuwa, da bayyana naka wannan ra'ayin da kai. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Daga Muhammadu Inuwa, ɗan Najeriya.
To mun gode ƙwarai da gaske, Malam Muhammadu Inuwa, da wannan ra'ayi naka da ka bayyana. Na masu kallo, mun saurari ra'ayi daga Malam Muhammadu Inuwa daga ƙasar Algeria, wanda ya magana yana cikin ƙaramar hukumar Geza, ina jin Kano, kila jiha Kano kenan. To shi kenan, kamar yadda muke magana cewa shi wannan shiri ne wanda yake faruwa, yake zo muku dangane da abin da ya faru a Zaria na kisan kiyashi da sojojin Najeriya suka yi wa 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki. Mu ba wa wato su wannan kisan kiyashi da aka yi wa da sojoji suka yi wa 'yan uwa mabiya makarantar Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam a ranar 12 ga watan shekarar bara, 12 ga watan 12, ranar 1 kuma ga watan Rabiul Awwal, wanda sojoji suka zo suka buɗe wuta tare da shirin yaƙi da makamai masu ƙarfin gaske kamar da labaruka suka zo mana, da kuma kashe kimanin mutum 1000 da kama jagoran harka islamiyya Sheikh Ibrahim Zakzaki da mai ɗakin shi, da kashe 'ya'yan shi guda uku, sannan da kashe mabiyan shi kusan guda 1000, da kuma ɗaure wasu daga ciki waɗanda Akwai mutane kusan ɗaruruwa a gidan yari har zaman yanzu ba tare da an sake su ba. Sannan kuma shi kan shi jagoran harkar ɗin. Na muna tare da Malam Musa daga Libya. Na Malam Musa.
Wallahi mun yi baƙin cikin wannan abu da aka ce an yi shekara ta 7 a nan Libya, ni Najeriya.
Na'am, lambar shi Malam ko Musa ne daga Libya ta yanke. Sannan kuma ga lokaci shi ma yana riskanmu. To yan uwa, na'am, to kusan muna cikin ƙarshen shi shiri ɗin. Ƙila su masu biye da mu za mu roƙe su cewa insha Allahu sati mai zuwa idan Allah ta'ala ya sanya mun kai ya kuma ara mu rayuwa ɗin, za mu ci gaba da shi wannan tattaunawa daga su zuri'a shahidai ɗin, ko iyayensu ko 'ya'yansu ko kuma wato ƙannansu. Tana yi ƙila wani gidan gaba ɗaya sun riga sun tafi, an kashe mai gidan, an kashe mahaifiyarsu, ƙila sai cikin wasu daga cikin yaran gidan suka wanzu. To insha Allahu azim idan kuna biye da mu daga nan zuwa sati mai zuwa ranar Lahadi in Allah ya kai mu, za mu ci gaba da kawo muku shi ci gaban wannan shiri, wato na kisan kiyashi da sojojin Najeriya suka aiwatar ga almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah, sannan kuma da kashe 'ya'yan shi da kuma almajiran shi da kama shi shi kan shi da mai ɗakin shi, wanda har yanzu suna gidan yari, suna wurin jami'an tsaro ba tare da an kai su kotu ba. Wannan shiri insha Allahul azim yana tare da ci gaba a sati mai zuwa insha Allahul azim. Kuma za mu roƙe ku idan Allah ya kai mu za ku ci gaba da ba mu gudunmuwa ta kallo da saurare da kuma kiran telefon ɗin, kuma ku ba da naku ra'ayi ɗin insha Allah. Dududu a nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ta'ala ya kai mu. Anan nake roƙon Allah ta'ala ya kasance tare da mu har zuwa sati mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.